Ɗan uwa, idan yau ne farkon zuwanka a wannan tasha ta mai albarka, Hausa Niger TV, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, labarai da zafi-zafin su ƙasashen mu na IOS da ma maƙwabta. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Al'umma, barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Dan uwa ɗan Nijar, idan haka kasance kana kishin ƙasarka, kana ƙaunar shugabanninka na ƙasar Nijar, kuma kana girmama ƙasarka ta Nijar, kana mutunta ta, kana ƙaunata a rayuwarka, dan Allah kar ka wuce wannan bidiyo baka saurare shi ba. Kar ka wuce wannan bidiyo baka saurare shi ba. Wannan bidiyo yana da amfani gare ka kuma ga dukkan wani ɗan Nijar. 'Yan uwa 'yan Nijar, da Allah ku saurari wannan bidiyo. Ku saurari wannan bidiyo ku ji abin da dukkan fashin baƙin da ake akan wannan bidiyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. ‘Yan uwana masu albarka, a gurguje, sunana Musa Kwana, kamar yadda aka sani bisa wannan kwanta ɗina ko saman Facebook. Kwanan baya na ɗan yi bayani ko na fito na ɗan yi ta maganganu akan abin da ya shafi alaƙa Nijar da Najeriya. Akan gaba lokacin da wasu 'yan uwa zukatansu suka kai kuma suka kamar suka kai mizanin hasala akan abin da ke faruwa tsakanin Nijar da Najeriya, da Allah ya jarabe mu da abubuwan da suka faru, 'yan uwa ana samun cece kuce, an samu rashin fahimtar juna tsakanin 'yan Nijar da 'yan Najeriya, ana ta jefa ma juna baƙaƙen maganganu. Na fito na ɗanyi bidiyo akan akai zukata nesa, kar alaƙa ta yi tsami. Shu shugabanni masu shuɗewa ne, mu talakawa ya kamata mu bar alaƙar mu ta dawwama a tsakaninmu. To Allah da ikon shi mun cimma nasara a wannan lokaci, domin 'yan uwa 'yan Nijar da 'yan Najeriya mahiwanci sun fahimci hakan, kuma an kai zukata nesa, kuma Allah ya sa an cimma gaci a wannan lokaci. A wannan lokaci bayan abin ya lafa, na yi shiru ban ce komai ba. 'Yan uwa suka yi ta kira na ta waya, ta WhatsApp, ta Messenger, ta waye da sauransu, ana ta maganganu, wasu yabo, wasu kushe, wasu zagi, wasu komai, kowa da irin abin da yake faɗa albarkacin bakin shi. Baka hana kowa faɗa albarkacin bakin shi. Wasu kana samun dama ka kula su, wasu baka ma samun dama ka ji abin da suka yi, bale haka iya ɗaukan martani ko ka mai da musu abin da suke magana akai. To alhamdulillahi, abu guda nake so mutane mu sani, Allah ya sani, kwanta ɗin nan nawa na TikTok da na Facebook, ina jin da yawa cikin masu min raddi da martani ko da aka haife su akwai shi. Ba ma wai su su waye su iya amfani da shi ba, ko da aka haife su akwai wannan kwanta ɗin. To Allah ya sani ni na yi ne saboda ni ina da alaƙa biyu. Nan Nijar nake yanzu, ni ɗan Dogon Dutse, ɗan Nijar ne, haifaffen Dogon Dutse, haifaffen Nijar. Amma in kun ji yanayin baki na, sai wasu su ce ma ɗan Najeriya ne. Kamar yadda na faɗi a baya, a Nijar aka haife ni kuma a Najeriya na tashi. Kenan ni in na ce ɗan 'yan Nijar sun ce min ni ɗan Najeriya ne, ba su yi laifi ba, saboda a can na tashi na yi wayo. Haka 'yan Najeriya sun ce min ɗan Nijar ne, ba su yi laifi ba, domin a Nijar aka haife ni, uwa da uba nawa duka 'yan Nijar ne. Bari in gani in gwada muku alaƙa ko da na taɓa gwadi alama wadda za ta nuna cewa ni ɗan Nijar ne. Kun gani, gashi gashi, ina jin dai kun gan shi ko? Don ka ko da da yawa sauran 'yan Najeriya ma suna da su, musamman wanda aka haifa Katsina, Sokoto, iyaka, ana kawo su likitocin Nijar, gidajen asibitin Nijar, sai a yi musu wannan lokaci. Ok. Allah ya sani mun ci magacinmu na fahimtar juna da aka samu, domin ina jin yanzu ni a yanzu dai sanin nan da nake muku magana, 'yan Najeriya da a cikin Dogon Dutse, ni ina Dogon Dutse yanzu haka magana da nake daga Dogon Dutse nake yi. 'Yan Nijar da a cikin, 'yan Najeriya da a cikin Dogon Dutse, Allah ya yawa da su. Duk wanda zai ce maka ga adadinsu, wallahi ya yi ƙarya. Domin ko meri yanzu ko gwamnatinmu ba ta iya ƙididdige adadin 'yan Najeriya da a cikin garin nan ba. To alhamdulillah, muna alfahari da su domin sun kawo mana ci gaba.
Akwai abubuwan da sai mun aika Sokoto ko mun aika Kebbi ko mun aika Zamfara ko Kano ko Abuja, amma wallahi yanzu muna daga zaune gida nan Dogon Dutse sai mu samu duk abin da ka san ana samu a Kano. Wallahi a yau in ka ce kana son shi a Dogon Dutse kana samu. Alhamdulillahi, Allah na gode ma. Akwai ɗan Kano wanda na sani, na yi zama a Kano, a Sheka na yi zama. Abokin mai gidana ne, ba abokina ba ne don ya girme ni, abokin mai gidana ne. Mai gidana ana ce mai Husaini BBC, a wurin shi na koyi harkar photography. Shi wannan da nake muku magana, wallahi abokin shi ne. A can na san shi tare da mai gidana. In na ɗauko mai gidana jaka, sai in ya biyo fada majalisa su, sai in ga ya gaida, suna gaida, bala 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 bala. A can na san shi. Wataran kwatsam ina zaune nan Dogon Dutse sai na gan shi. Tela ne. Yanzu haka ɗumki yake a Dogon Dutse, kuma ɗumki irin design, irin aiki irin na Kano yake yi a nan Dogon Dutse. Wannan ci gaba ne, babban ci gaba ne, wanda da in ka ce kana son shi, nawa za ka kashe ka biya kuɗin mota ka je Kano? Kuma daga Kano ake kawo musu kaya, yana kira daga Kano a aiko musu ya kaya a nan su yi aiki nan Dogon Dutse. Wannan babban ni'ima ce, alhamdulillahi. Dan misali ne na bayar akan ci gaba. Ba shi kaɗai ba, akwai da yawa. Sai ka yi hira da wani sai ka ji ya ce maka shi ɗan Kaduna ne. Ka yi hira da wani sai ka ji ya ce maka ɗan Jigawa ne. Ka yi hira da wani sai ka ji ya ce maka shi ɗan Adamawa ne. Mu Sokoto, Zamfara, Kebbi, wannan ba mu ma sa su cikin lissafi saboda waɗannan 'yan uwanmu ne, muna da alaƙa, muna da auratayya tsakaninmu da su. Amma ɗan Kaduna, ɗan Kano, ɗan Jigawa, duk da Jigawa can ma yankin suna da alaƙa, amma da nan Dogon Dutse ba mu da wata alaƙa da su. Amma abin mamaki ne in muka ga ɗan Kano ya shigo Dogon Dutse, abin alfahari ne a gare mu. Ɗan Kaduna in ya shigo Dogon Dutse, abin alfahari ne gare mu. Amma 'yan Kebbi, 'yan Zamfara, 'yan duk da Zamfara na ba mu da boda da ita, amma Sokoto muna da boda da Sokoto, Kebbi muna da boda da sunan Dogon Dutse, garin Dogon Dutse muna da boda da su. To alhamdulillahi, wannan babban ni'ima ce. Garin Dogon Dutse wani gari ne, wata commune ce, abin ga 'yan Najeriya da ku nake, wata local government ce babba a cikin jihar Dosso. Kun san munan jiha takwas ne da mu. To Doso ita ce babbar jiha. To Dogon Dutse sai ka biyo ta Dogon Dutse ka wuce ka ta yi Doso. Masu biyowa ta Konni, in ka biyo Dogon Dutse babu wani babban, in ka biyo ta Konni babu wani babban gari sai Dogon Dutse. Daga Dogon Dutse sai Doso. Saboda wasu sun yi gane Doso, ba san Dogon Dutse ba. To wannan garin Dogon Dutse shine dan garin nan da ake tsayawa saman hanya. Babban gari ne haka kwa, babban gari ne inda ada dutse. In ka shigo akwai dutse, ka shigo kona, in ka to wani wuri kuma akwai wani dutse masu duwatsu gari. To wannan shine gari Dogon Dutse. To wannan garin masu biyowa inda suke 'yan Najeriya ne waɗanda ba su san Nijar ba. Kun san da yadda garin yake. To abin mamaki ne a ga ɗan jihar Kaduna a cikin Dogon Dutse. Abin mamaki ne a ga ɗan jihar su Kano a Dogon Dutse. To alhamdulillah, 'yan Kano ma ni yanzu da na sani akwai shaguna da yawa na 'yan Kano ne. Kenan kaga mu alhamdulillahi, fatan da mun kai taima ƙasarmu, ƙasashenmu Nijar da Najeriya, mutanenmu mu zanna lahiya ya cin magaci. Wannan shine dalilin da yasa da na ga al'amarin ya tabbata yadda muka so sai na ja baki na shiru, domin ba koyaushe nake magana ba, sai abu ya kama nake yin magana. Ba na magana a koyaushe, ban damu da abubuwan da yake faruwa ba. Ban damu da abin da yake faruwa a gwamnati ko a sauransu ba, amma na fi damuwa da abin da yake faruwa a tsakaninmu, domin mu ne muke wahala. Gwamnati bai wahala, shugaban ƙasa ko wane ne da sauransu, kansiloli ba su wahala kamar yadda mu muke wahala. Saboda su gwamnati ta san da su, yau in suka samu matsala ko aka buge su, gwamnati tana ɗaukar nauyin su. Amma mu ne sai dai mu ɗauki nauyin kanun mu. Ƙarshe ma an muka yi faɗa da junan mu, muka je caji office ko muka je commissariat, sai mun yi ma kanmu magani, sannan kuma mu biya diya ta gwamnati saboda an yi zub da jini bala bala da sauransu. Shi yasa na ja wannan hankali akan yan uwanmu yan Nijar da yan Najeriya mu kai zukata nesa, kuma alhamdulillahi. Saura suna kira na suna cewa ko gwamnatin CNSP ba ta yi da ni ba, ba ta kula ni ba. A'a, ni ma yanzu na fara ji yadda suka ji an yi musu juyin mulki ko an yi ma uwayen gidansu juyin mulki. Yanzu ni ma kenan da na fito ina taɓa ɓatu, yanzu na ja baki na shiru. Ana cewa ni ma abin ya shafe ni, saboda su suna ganin an yi ma uwayen gidansu juyin mulki. To ni ina jin duk wanda an kai ma uwar gidan shi juyin mulki ba a kai ni ba. Kowa da nashi, kowa da nan. Amma dai duk wanda suka yi min magana, ina jin ban da ban shi bai da wani a cikin gwamnatin ta wuce kamar yadda nake da. Kuma alhamdulillah, tawa ta yi daban da tasu. Tawa uwar gida ta yi daban da nasu uwar gida, domin ni ina da Hajiya Madam Oje, tsohuwar ministan ma'adani ta ƙasar Nijar. Uwar gida na ce, kuma har gobe, har jibi, har gobe ina respecta.
Duk magana da zan yi, ina yin magana in hidda uwa. Ina respecta, ina girmama ta, ina jinjina mata, ina yi mata addu'ar Allah ya ƙara mata lafiya, Allah ya ƙara mata ɗaukaka, Allah ya bata abin da take nema duniya da lahira. Har gobe ina wannan. Wannan uwar gidana ce. Masu ce abin bai shahe ni ba shi yasa, a'a. Ni na faɗa muku a wancan bidiyo na, ni Niger ne gabata. Niger ce gabana. Babu ruwana da gwamnatin tarayya, babu ruwana da gwamnatin Bazoum, ko babu ruwana da gwamnatin CNSP, ko in ce Tchiani. Tchiani bai san ni ba, bai san da zamana ba. Lamine Zeine bai san ni ba, bai san da zamana ba. Cikin gwamnatin nan tashi babu wanda ya san ni, babu wanda ya san da zamana. Amma mu Niger, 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 Niger ne muke mafaɗa, babu ruwanmu da gwamnati. Duk wa'ancan na san babu ruwanmu. Ga mu inda da aka ce za a yi yaƙi a bakin su ɗaya za a tsinci a yaƙa, sai mu ce a yi. Amma Niger, Niger, a'a. Niger, a'a. Niger, a'a. Saboda ita bindiga ba ta san ɗan tarayya ba, ba ta san soja ba, ba ta san mace ba, ba ta san ɗan farar hula ba, ba ta san ɗan zaman banza ba, ba ta san mushe ba, ba ta san kwansaye ba. Bindiga ba ta san kowa ba. Mu ne muka iya bambanta wannan ɗan tarayya na, wannan ɗan CNSP ne, wannan ɗan gwamnatin ta wuce ne, wannan ɗan sabon gwamnati ne. Amma ita bindiga ba ta bambance wannan. Saboda haka shi yasa mu Niger ita ce gabanmu. Niger ita ce gabanmu. Babu ruwanmu da duk wani shugaba. A'a, mu Niger ta zamna lahiya. In Allah ya sa wannan gwamnati ta yi abin kirki, mun gode, muna gode mata, za mu yaba mata. Yadda wasu su ma sauran gwamnatocin da suka wuce baya suka yi abin kirki, muka gode, muka yaba musu, haka ita ma wannan in ta yi sai a yi mata. Haka yadda aka zagi wa'ancan sauran gwamnatoci da suka wuce, ita ma wannan in ta yi kuskure sai a zage ta. Mu Niger ita ce gabanmu. Eh, Niger ita ce gabanmu. Ni dai wallahi Niger ita ce gabana. Domin ni ina jin tun da aka yi juyin mulkin nan, in ban da zuwa gaisuwar mutuwa, ban taɓa zuwa Yamai ba. Ban taɓa zuwa Niamey ba. Ban taɓa zuwa ba, sai dai gaisuwar mutuwa. Amma a wancan gwamnati ina zuwa Yamai. Ina zuwa gaisuwa wurin uwayen gidana. Akwai mahaifin ne na na rantsuwa, iyayena a cikin gwamnatin, akwai kuma uwar gidana kamar yadda na gaya muku a baya cikin gwamnatin. Amma duk da haka, kamar yadda ita na ga ta bambanta da su cewa tun da aka yi abin nan bata taɓa hitowa ta ce uffan ta ce ƙala ba. Shi wannan shi ya bani dama duk abin da zan yi na san tana da kishin ƙasa. Kuma ni abin da ya sama na ra'ayinta tun farko, saboda na ga alama tana da kishin ƙasa. Domin nan dai a Dogon Dutse ka yi kaɗan ka kushe ta. In ba ta ma ba ta yi ma ubanka, in ba ta ma ubanka ba ta yi ma uwarka. Nan dai Dogon Dutse, Madan Oji, in ba ta yi ma ba ta yi ma ubanka, in ba ta yi ma ubanka ba ta yi ma uwarka. Wannan abin da na ga ta yi shi yasa na yi ra'ayinta, kuma har gobe ina respecta, har gobe ina ra'ayinta. Amma ra'ayinta ba shi zai sa in ce dan an yi musu juyin mulki a yaƙi Nijar ba. Domin ita ban ji ta ce haka nan ba. Ban ji ta ce haka nan ba, ban ji ta yi wannan kira ba. Muna mata jinjina, ina ƙara gode mata. Allah ya mata albarka, Allah ya ƙara mata lafiya, Allah ya bata abin da take nema duniya da lahira. Allah ya hana ta jin kunya duniya da lahira. Abin da ya sa na yi wannan bidiyo, kira ne zan yi zuwa ga 'yan Nijar. Wallahi ba mu da kamar Nijar. Ba mu da kamar Nijar. Nijar uwarmu ce. Cire ma mu, ni akwai inda zan iya zuwa in zamna in rayu. Akwai ƙasashe da yawa da zan iya zuwa in zamna in rayu. Kuma yanzu haka, bon, in na ce zan iya zama in rayu, yadda zan iya rayuwa a Nijar haka zan iya rayuwa a can. Amma akwai wasu da yawa, wallahi in ban da Nijar ba su iya rayuwa a wata ƙasa. Amma abin takaici, abin kunya, sai ka ji suna fatan wannan régime, ko in ce wannan régime, wannan gwamnati ta wargaje. ‘Yan uwana musulmi, kamar yadda na sha magana a baya, ni ban san wani irin musulunci mutanen mu suke yi ba, wanda son zuciyarsu yakan iya taushe musu zukata su mance da abin da ya kamata a kansu.
Gobe in Allah ya kai muna rai, yau muna Lahadi. Gobe za mu shiga Litinin kama aiki ko Landi. Ina jin in ban mance ba, bari in duba calendrier, in duba kalanda. In ban mance ba, gobe 18 ga watan 11, wanda ina jin wasu ƙungiyoyi na malamai na Niger suna shirin yaji aiki akan a cika musu buƙatarsu. To, ba za mu ce ka a yajin aiki ba, domin abu ne wanda an ka gade shi tun daga kakanninmu na Niger dai. Duk wanda ya zo ya yi yajin aiki, kuma ya ta yajin aiki, kuma ya san ana yajin aiki, wanga tsari yajin aiki Niger ba sabon abu na ba. Abin da nake so to mutane su sani, masu yajin aiki da masu goyon bayan yajin aiki da wanda suka cusa a yi yajin aiki. Yajin aiki ba farko ba ne a Niger. Wannan ba shine na farko a Niger ba. Malamai su yajin aiki ko likitoci su yajin aiki, malaman asibiti su yajin aiki, duk wasu ma'aikata da ka sani a Niger babu wanda ba su yajin aiki ba tun daga lokacin da Niger ta samu 'yancin kanta. Kenan yanzu dan sun yi ba sabon abu na ba. To amma abun haushi, abun takaici, mutane yanzu sun juya abin, so suke wai a ga gazawar wannan gwamnati. So suke wannan gwamnati ta wargaje, Niger ta wargaje a hannun wannan gwamnati. Shin 'yan tarayya, musamman waɗanda yanzu suke cikin gwamnati, suke son wannan gwamnatin su ga rauninta ta wargaje, Nijar ta wargaje a ƙarƙashin hannunsu. Dan Allah dan Annabi, idan Nijar ta wargaje a yanzu, me makomaku? Idan Nijar ta wargaje a yanzu, dan Allah dan Annabi, me unhwaninku ku, ina ne makomaku? Ina jin dai misali, duk wani ɗan tarayya da yake cikin wannan gwamnati a yanzu, ban ce ya yi kuɗin Cani ba, kuma ban ce ya yi sunan Cani ba, ban ce ya san duniya irin yadda Cani ya sani ba, ban ce ya tara arziki irin wanda Cani yake da shi ba. Shin baka tunanin in Canin na kaka bakin ciki da shi, baka tunanin yanzu yau in aka ce Nijar ta samu wata matsala, Cani yana da inda zai na ya buya? Cani yana da inda zai na ya tahi? Kakkamance dai, kakkumanta misali, ɗan ƙaramin misali, a duk duniya yanzu ko Amurka tsoron Rasha ta kai. Baka tunanin yanzu Cani in ya ce gwamnatin Rasha ta turo mai jirgi ta ɗauke shi yau yau ɗin ga, ko ruwan bama bamai aka yi, tana iya ɗauke shi ta kai shi Rasha? Shin ba ku tunanin haka nan? Idan yau kuna fatan gwamnatin Nijar ta wargaje ta ƙarƙashin Cani, shin ku ina ne makomaku? Ina ne makomar uwayenku? Kana tunanin in aka tashi yaƙi bakin Yamai na za a yi yaƙi? Ai yaƙi sai an faro shi. Misali in ka ɗauka, in Najeriya za ta yaƙe mu, idan za a yaƙe mu, idan Najeriya ta ba da dama a yaƙe mu, tun daga garuruwan da suke iyaka da bodar Najeriya za a fara yaƙi sai an kai Yamai, domin ba za su tsallake kowane gari ba. Duk garin da ka sani sai an yaƙe shi, sai an yadda ka san wuta ta shigo, to wutan nan in ta shigo daji, kafin ta kai inda ta son ta kai, sai ta duk abin da aka gabata sai ta gama da shi. Duk abin da aka gabata sai ta gama da shi. Shin idan ta shigo ta Sokoto, mutanen Dogon Duci, mutanen Doso, mutanen Kwanni, mutanen ina, mutanen jihar Tawa da Doso har jihar har zuwa Niamey, kuna tunanin kuna saura? Yau a ce dai a yaƙi Nijar ta hanyar Najeriya, a ce za a kai ma Cani hari, kuna tunanin al'ummar jihar Tawa waɗanda suke yankin, misali in ta Sokoto za a shigo, waɗanda suke yankin Illela har suka shigo jihar Dosso, har su kai ga jihar Dosso ita kanta, shin kuna tunanin ana tsallake ku za a yi a wuce a ta yi Yamai? Wai me yasa mutane ba su da tunani? Har yanzu wai ta zanga-zangar malamai, wai mutane sun shirya sun ba da goyon baya wanda suke cikin hannun gwamnati, suke cikin gwamnati, suke cikin ci a wannan gwamnati. Ƙarya kuke, ba 'yan tarayya arziki kuke ba. In ɗan tarayya ƙwarai kake, wallahi in ka ji ciwon an yi ma tarayya juyin mulki, dan an bar ma matsayinka yanzu ba za ka zamna ba. In har da gaske kake kai ɗan halak ɗin tarayya ne, ya kamata ɗan halak ɗin tarayya duk wanda an kai ma juyin mulki a yanzu ya kamata ya sauka. Tun daga kan Musawa har zuwa préfet, har ministoci, inda gaske tarayya kuka yi ma aiki, ku sauka mana. Kuna cikin gwamnati kuma kuna mata zagon ƙasa, kuna cikin ƙasa kuna ma ƙasar ku zagon ƙasa. In gaskiya ne, ku ajiye kujerunku da an ka baku. Musawa, Musa aikin ƙasa suke yi, amma akwai waɗanda an ka ba makami na siyasa. Akwai wasu ba su cancanci a ba su direction ba, Ma'ana a ba su headmaster, an ka ba su headmaster ta siyasa. Inda gaske ke kaji haushin an ka da kujerar, an ka da shugaban ƙasar ka, ka ajiye, ka ce ba ka son wannan direction, ka koma ɗauka alli, ka ɗauka rubutu cikin class. Dedan na commune, direction na me zan ce, kamar dedan tun daga jiha har zuwa na commune, har zuwa na region, har zuwa na département, har zuwa na ƙasa. Inda gaske kuke yi, kun ji zahin an yi matarayya juyin mulki, ku ajiye makamin mana, ku ce ba ku son direction ɗin. Dedan tun daga duka duka kaf Niger, ku ajiye, ku ce ba ku so. Dedan nan aka sake tun zuwan wannan gwamnati, dedan nan ta sake, amma da su ake haɗa baki yanzu ana yi ma gwamnati zagon ƙasa. Me unhwanin wannan? Me unhwanin ƙasa? Me unhwanin kishi? Ba ku da kishi ne? Kawai kuɗi ɗaya na kishin ku? Kawai kuɗi ɗaya ne kishin ku? Parti ce kishin ku? Ya ilahi. Ɗan ƙaramin misali, a lokacin gwamnatin baya, in na ɗauka maka tun daga Tanja har zuwa Mamadu Isu, har zuwa Bazoum, an sha malamai sun sha zuwa yin grève. Ni a yanzu ban sani ba, in akwai kuma wanda ya sani ya faɗa min, dan ba komai na sani ba. Akwai wani abin da nake jahilci a kan shi, amma ina son a wayar man da kai. Shin wane ne ƙarshen ɗaukan malamai aiki a Niger? Wane ne shi? Ni a ƙaramin sani na, Tanja na sani. Tun Tanja shi ya ba da lamba, ya ɗauki ma'aikata. Abin da ake so a yaji aiki akan shi na gobe. Ni dai na san tun daga Tanja shine na ƙarshe. In kuma akwai, in Muhammadu Isu yayi, ko me yake da suna, Salou Djibo in yayi, ban sani ba. Amma ina so da Allah in akwai a gaya min. Ni dai na san ƙarshen dai ɗaukan ma'aikata a Nijar a bada lamba, lamba gada dai aka so. Ban ce ka a yaji aiki ba, ta yaji aiki a jama gwamnati kunne, akwai sauran bukatun malamai, ya kamata gwamnati ta taimaka ma, ta dubi malamai. Amma akan abin da ake hura wuta a yi, a yi, a yi, bai kai can ba. Domin ni dai na san Tanja, Baba Tanja shine ƙarshen ba da lamba a Nijar. In kuma Muhammadu Isu da ya zo ya ba da lamba irin ta ƙasa, ba ta swata ta ɓoye ba. Wanga dan kana namu a yi ma lamba a ɓoye a sirce. In akwai shi wanda lokacin an kai anan sai an yi, to ban sani ba, ina da jahilci a nan gaskiya fi sabilillah. Amma in akwai a gaya ma, amma dai ban san akwai ba. In akwai kuma a gaya ma. Yaushe ne Muhammadu Isu ya ɗauki ma'aikata 'yan Nijar cewa a ba su matricule, musawa waɗanda suke kwantaragi a ɗauke su a mai su ma'aikata na dindindin? Bazoum, Muhammadu Isu yayi? Tambaya ce, yayi? Ok. Yayi, wace shekara yayi kuma mutum nawa ya ɗauka? Dan akwai abin da ake na ɓoye, ana yi ba, har yanzu ana ba da matricule amma a ɓoye. To in yayi Muhammadu Isu, ba na ɓoye ba, na zahiri wanda kowa ƙasa kowa ya ta yi, an ɗauki ma'aikata a bada, an bada kayan zama ma'aikaci ɗan ƙasa. Est-ce que Muhammadu Isu ya yi shi? Est-ce que Bazoum ya yi shi? Muhammadu Isu shekara shi nawa? Shekara shi 10. Bazoum shekara shi nawa? Shekara shi 2 da rabi. Sai yanzu gwamnatin da ta taho cikin shekara guda da rabi, dan ba ta yi ba a ce a zage ta akan shi. Amma ku malamai, ba malamai musawa masu neman haƙi, ba da ku nake ba, da masu zuga ku. Domin me yasa nace masu zuga ku? Akwai, kamar yadda nace a baya, a gwamnatocin da suka wuce baya tun daga Tanja har zuwa na Bazoum, mun san idan za a yi zanga-zanga ana ja ma malamai saura kunne a ce kasu ta yi zanga-zanga, musamman lokacin tarayya Muhammadu Isu da Bazoum. A Niger nake magana, ba ina magana wani gari keɓaɓɓe ba, duka Niger ana ja ma malamai kunne kasu ta yi zanga-zanga, musamman kwansayawa daga hita teran su duba yanayin gudana lakwal ko sauransu. Dole na sai ka tai. Har directeur, directeur, har sauran musa ma ja musu kunne ake yi, dole sai sun tai aiki. Ko élève ga zanga-zanga ko musa ga zanga-zanga, akwai wanda dole sai an ja musu kunne su tai aiki, musamman masu matricule. Amma a yanzu fa, a yanzu akwai sauran direction, menene zan ce, kaman irin kaman manyan manyan musawa In na ce manya, akwai musawa, akwai kwansanyawa, akwai sama da su, direction ɗinsu, manyansu. Su gaba da dama ka a ta yi zanga-zanga. Su gaba da dama. Afuwan, sallama a gama. Kamar yadda na ce, a gwamnatocin baya tun daga Tanja, a gwamnatocin siyasa, duk in za a yi ma gwamnati mai ci yajin aiki, to manyan ma'aikatan kiran suke kar a sake a ta yajin aiki. Amma abun haushi, abun mamaki, a yanzu magana gada nake maka, yajin aiki za a yi gobe. Akwai manyan mutane daga kiran yaransu da suka ba da dama a ta yajin aikin, wanda sun sani kuma kowa ya sani a Niger a lokacin mulkin baya, musamman na tarayya, musamman dai na siyasa, tunda na ce muku na siyasa, ko Baba Tanja ya yi mulkin siyasa. To tun a lokacin su, in za a ta yajin aiki wa gwamnatin daga ci, kira ake ma wayanda suka ta a rubuto musu suna, wanda ba su ta yi aiki ba a rubuto musu sunayensu, a rubuto musu sunayensu. To kamar yadda na ce, yanzu ana shirin kwansayawa su ta yi su ba malamai shawarwari yadda ya kamata an yi rentrée, an koma karatu, yadda ya kamata a ta yi a tsara karatu da sauransu, da yadda musa daga zuwa da élève yana ya kamata ba haka dai. Wanda a gwamnatin baya sai a ce kowa ya ta yi aiki, ko babu mushe ko guda, ko babu élève, ko babu yara, ko babu élève, ko babu yara ko guda, su wa'annan kwansaya dole sai sun tai. Amma abun haushi, abun takaici, abun mamaki, wai a yanzu da ana shirin ma duka sauran yankuna na Niger su wa'annan kwansayawan su riƙa su tayi su yi zagaye makarantu makarantu. Amma tun da aka yi lancé aka ce za a tai wannan yajin aiki, su manyan manyan masu son gwamnatin ta rushe, masu son Niger ta rogaje, masu a samu matsala a wannan gwamnati kuma suna cikinta, sai suka ce ma kwansayawan nasu a'a, su dakata, ana shirin zuwa yajin aiki, su bari sai a ga abu yadda abu ya faru, yadda abu ya karasa. Dan Allah dan Annabi, wannan adalci ne wa kanka? Kada mu manta, a baya gwamnatocin siyasa akwai inda suke samun kuɗaɗe. Akwai inda suke samun kuɗaɗe na ɓangaren tallafi, projet, turawa da sauransu. Su ba su ɗauki musawa aiki ba, ba su ɗauki 'yan kwantaragi aiki ba, ai musu lamba ba, ba a matsa ai musu lamba ba. Ku manyan da kuke goyon bayansu, da ku nake, da ba ku iya ba su shawara cewa ku yi haƙuri yanzu, waga gwamnati ga yadda tsarin ta yake, gashi ba aka za, ba aka za, amma ku yi haƙuri komai yadda daidaita. Amma sai kuka ba su goyon baya su ta yi, saboda ba gwamnatin uwayen gidanku ba ne, an rushe gwamnatin uwayen gidanku, yanzu kuna son Niger ta wargaje a ce ai ku kaɗai ne kun ka iya. Insha Allahu hakan ba za ta taɓa faruwa ba. Kuma ina kira da babban murya, kuma dan Allah wanda duk ya kalli wannan bidiyon ya mana partagen shi har ta kai inda ya kamata. Ya kamata minista, ya kamata shugaban ƙasa ya sa ministan ilimi mai zurhi duka kai, duka ministan ilimi da ministan sadarwa su yi bincike tsantsa sosai, su bi sau da ƙafa akan duk masu son kawo musu cikas a cikin gwamnati, duk a cire su. Ba su da wani uwa in ba su zuciya da kansu su bar aikin, tunda an yi ma uwayen gida. Na rantsi da Allah, ni idan ni ne, wallahi, wallahi, aka yi ma uwayen gidana juyin mulki, aka yi musu juyin mulki, an ka bar ni cikin gwamnati kuma ban so, na rantsi da Allah ajiye aiki zan yi. Na rantsi da Allah ajiye aiki, ni idan ni ne, a ce ni ɗan tarayya na, an kai ma Bazoum juyin mulki, ina ra'ayin Bazoum, kuma har bisa yanzu ina son wagga gwamnati, ban son ta, na hi son ta rushe. Na rantsi da Allah barin aiki zan yi, saboda kar ta rushe ina ciki, domin in ta rushe ina ciki, ai da ni. Kamar yadda mai gidanku yayi, wa yake da suna, Muhammadu Isu, ba shi ya shuka ma Mamman Usman juyin mulki ba, ba shi ya mai manaƙisa an kai mai juyin mulki ba. Yana cikin gwamnati ya yi resign, ya ce shi ba da shi ba, bai yi. Tun da ya yi resign ya ce bai yi, yana prime minister, yana prime minister. Ko ba shi ma Mamman Usman prime minister ba, ya ajiye ya ce bai yi, bai iya.
Akan wannan rikicin bar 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 an kai Mamman Usman juyin mulki, ko ba haka bane? To ai kuma ku yi zuciya, duk ɗan tarayya na ƙwarai na halak ya ajiye aikin saboda kan gwamnatin ta rushe da shi ciki. Amma kuna cikin gwamnati kuna fata gwamnati ta rushe, a kuma ga mai gidan naku ba. In da gaske na kuna ku 'yan tarayya na halak, ku yi yadda Mamadu Isu yayi. Mamadu Isu aji prime minister ya ce bai iyawa, ya ajiye aiki. Daga baya an kai ma Mamman Usman juyin mulki. To duk ɗan tarayya na halak ya ajiye mulkin mana, ya ajiye duk makamin shi. In mushe kake an ka baka biro, aje ka koma mushancinka. In mushe kake an ka baka directeur, aje directeur ka koma aikinka. In aka baka daidan, aje daidan ka koma aikinka. In har da gaske kuke tarayya kuke mai aiki. Amma wannan cin zalunci, zaluncin kai ne wannan. Uwayenku suna ina? In kai daidan na kana ya mai, uwarka tana ina? Ma'aihin ka suna ina? In Tawa kake, ina ma'aihin ka, ina matanka, ina 'yan uwanka? Wannan wani irin tunani ne? Wannan wani irin tunani ne? Shin salaire ɗinka ya yanke ne? To misali, in ma kwansayawa ne wanda aka ba su conseiller na présidentiel ko assemblée ko sauransu, tsakaninku da Allah, kafin Muhammadu Isu ana baku wannan kwansayawa? Mutum nawa an ka canza lokacin Muhammadu Isu zuwa Muhammadu Isu, mandat Muhammadu Isu biyu, shekara 10 da ya yi, tsakanin da Allah akwai mutum guda da ya shekara 10 yana conseiller na shugaban ƙasa ko yana conseiller na assemblée? Tsakaninku da Allah akwai wanda ya shekara 10 yana wannan conseillanci? Ai duk régime to duk zuwa lokaci zuwa lokaci ana canza, a cire wanga a kawo wanga, a cire wanga a kawo wanga, a cire wanga a kawo wanga. Shin ba ku imani da wannan ƙasar sai yanzu dan an cire ku, dan ba ku ciki? In yanzu da ba ku ciki ba akwai wasu ba? Ai akwai wanda aka kawo masu ba shugaban ƙasa shawara, masu ba gwamnoni shawara, masu ba ministrori shawara. Me bambanci da naku lokacin? Kawai ku kun hison ku ɗauka cewa ku kaɗai ne 'yan Nijar. Wallahi ƙarya kuke yi, wallahi ƙarya kuke, ba ku kaɗai bane 'yan Nijar. Ƙarya kuke, ba ku kuka hi kowa ilimi a Nijar ba. Ƙarya kuke, ba ku kuka hi kowa iya mulki a Nijar ba. Akan me? Akan me ku haddabi ƙasa, ku haddabi al'umma? Uwayen naku ina suke? Duk Nijar, duk Nijar, duk Nijar 'ya'yan talakawa na. Waye dan wani? Waye dan wani abu tun kaf, tun daga sama har ƙasa? Waye dan wani? Waye uwayen shi suke Turai yake nan Nijar yake mushanci ko yake directeur ko yake dedan ko yake minista? Waye shi wanda uwayen shi suna Turai shi a Nijar yana cikin wani makami tun daga Muhammadu Isu har zuwa yanzu? Duk yan talakawa ne. Waye su? Waye uwayenku in ba talakawa ba? Su waye iyayenku ba talakawa ba? Shin to shikenan akan ku dan kuɗin da ake baka jika 400, 300, 700, sai ka yadda dan babu shi a zo a kashe uwayenka, a kashe danginka? Kai al'umma, mu sake tunani. Al'umma, mu sake tunani. Dan Allah dan Annabi, akan kuɗin da ake baka na kwansanyanci, kai ka yadda yanzu Nijar ta wargaje? In Nijar ta wargaje, kai kana tunanin yanzu a kaddara yanzu Bazoum ya dawo mulki, ku yanzu kuna tunanin a Nijar akwai wanda in Bazoum ya dawo mulki zai tayi da shi? In ma kuna wannan tunani, kuma cire makanku, wannan jahilci ne. Tabbas kuna cewa kuna da ilimi, amma nan dai jahilci ne. Tabbas 'yan tarayya sun gwada su jahilai ne. Domin ku tai ku duba duk ƙasar da an kai juyin mulki an ka dawo da shugaban ƙasa, ɗan ƙasan in akwai wanda ya ci gaba da aiki. Ku tai Liberia ku gani. Ku tai ƙasashen da ECOWAS ta tai ta yaƙi ko ƙasashen wasu suka tai suka yaƙi suka kwato gwamnati bayan an yi juyin mulki. Ku tai ku ga yadda ƙasashen ma'aikata suwa na ma'aikatan suwa na ga aikin. Kamar yanzu kuna tunanin yanzu Bazoum ya dawo ya ci gaba da conseiller, ya ci gaba da ku a yanzu, musamman ku 'yan tarayya da a cikin biro yanzu, waɗanda suna nan bisa makaminsu tun daga Bazoum har yanzu. Ai babu maciya amana Bazoum kamar ku. Wallahi babu maciya amana Bazoum kamar ku. Yanzu ku kuna tunanin yanzu gwamnatin ta rushe, Bazoum ya ta da ku? Na yi muku imani, da Allah yana so ya kaddara shi, da Allah yana so ya kaddara shi dan wani ko dan ni, da sai in ce Allah ya gwada muku ku gani Bazoum ya dawo. Na rantsi da Allah ba wanda zai tayar da shi. Duk daidan duk wani ma'aikacin da a bisa kujerar shi a yanzu, tun daga yana wanda yake aiki tun zamanin Bazoum har bisa yanzu, wanda mukamin siyasa na ya kai shi, na rantsi da Allah ba inda za shi. Kuma in har zai haka zai faru, ku roki Allah, Allah ya gwada muku gani, wallahi ba zai tai da ku ba. Duk wanda siyasa ta kawo ko conseiller na Aka bar shi yana nan yana kwansayancin shi har yanzu. Na rantsi Allah ya bar tunanin Bazoum ya dawo zai tayi da shi, domin maci amana ne shi. Inda gaske ne ya kamata ya bar ƙasar kamar yadda saura suka bari, ko ya ajiye aiki ya ce shi ni har yanzu ban ga mai son Bazoum ba kaf régime ɗin Bazoum babu masoyi Bazoum. Ni har yanzu ban ga mutum guda na ƙwarai na halak ba wanda ya ce shi ya ji haushin an yi Bazoum juyin mulki, saboda haka ya ajiye makamin shi. In akwai kuma ya hito ya faɗi, a gwada mutum guda, ban taɓa shi ba wanda ya ji zahin an yi Bazoum juyin mulki, saboda zahin wannan ya ajiye makamin shi ya ce bai so. In akwai wannan, to wannan shine masoyi Bazoum na hakika. Amma ba ku ba, matsiyata, maciya amana, makaryata. Kuna cikin gwamnati kuna mata zagon ƙasa. Nijar ta wargaje, to ku ta ina? A yaƙi Nijar ku ta ina? Duk wani ɗan tarayya da a cikin gwamnatin ga, kai ba ɗan tarayya ba, ina duk masu son bar in ma ajiye batun parti da Allah, 'yan tarayya ku yi mun afuwa, ku yi mun haƙuri, kamar abin ne mutanen ku sun yi yawa. Amma bari in ajiye ma 'yan tarayya, saboda akwai wanda ba ma 'yan tarayya ba amma suna son Nijar ɗin ta wargaje. Kuna kamar ba ku da kowa cikin gwamnatin, ba ku da kowa cikin gwamnati. Duk ɗan Nijar yanzu da a cikin Nijar bai cewa bai da kowa cikin gwamnatin nan. Domin in an tashi yaƙin nan, ni na tabbata ni ba za a bar ni ba, kai ba za a bar ka ba. Domin in ma ECOWAS ta shigo, in ma Faransa ta shigo, in ma Amurka ta shigo, in ma me ko da wasu mahaukata waɗanda ba su san me duniya ba, in ana magana aka kira sunan Faransa sai ka ji suna daga murya suna magana wai wai ana tsoron Faransa kaman mala'ika ko Allah. Kamar duk mai wannan tunanin jahili ne. Domin duk wanda bai yarda cewa kamar mai ganin kamar cewa ana ambaton Faransa, ana ambaton Faransa, yana cewa wai mutane sun damu kansu, wai waye ana tsoron Faransa, waye waye an ta kwashi kayan ta ba ta yi komai ba. Waye ya gaya maka Bature yana iya shekara guda yake iya haƙura da abu? Sai ka bincike malamanka, ko na addininka ko na bokonka ko na inda kake duk duniya, Bature bai neman abu ya haƙura ya ja baya. In baka san wannan ba, Bature yana da target, yana iya plan A daga A har Z, har Z. Ka san A har Z? Daga A har ƙarshen lamba. In wanga bai bai koma wanga, in wanga bai bai, amma ya haƙura kamar yadda mu yanzu na ta neman kuɗi ban samu ba, in ce na haƙura kawai na koma gida in yi noma. Wallahi Bature bai wannan. Kuma wallahi Faransa ba za ta haƙura da Nijar ba. In jahili kake, tai ka tambayi masana. Ko in ce in jahili kuke, don masu wannan tunanin suna da yawa. Ku tai ku tambayi masana. Kuma Faransa tana iya ragargaza Nijar. Yadda ka san Allah zai iya juya Nijar ta ƙasa ta koma sama, haka Faransa tana iya ragargaza da Nijar. In kai baka sani, in ku ba ku sani ba, Faransa tana iya ragargaza Nijar har bisa yanzu dama ce ba ta samu ba. Kuma har bisa wannan dama ce take so ta samu ta hargitsa, don Bature bai shigowa ƙasar ka kawai ya yaƙe ka. A'a, sai cikin ƙasar duk abin da za a yi, duk abin duk ƙasar da ni Bature ga yaƙa ba kawai yake ɗauka sojoji ya kai ba. Sai mutanen ƙasar sun gwada ba su son wanda suke tare da shi. Amma da an yi magana wai an ce kaza kaza, suka ji wai wasu wai a'a, wai mutane kama wai ba yadda aka tsoron Faransa ba tsoron Allah. In juwa, in juwa, duk wanda ka ji yana magana Faransa ya san Faransa din na. Mu mun san Faransa, mun san abin da Faransa za ta iya yi, mun san wanda ba za ta iya ba. Kuma mun tabbatar har duniya ta tashi Faransa ba za ta taɓa haƙura da Nijar ba. Duk yadda za ta iya yi, Nijar tana iya yi, ko ta hasa ko ta ƙasa ko ta ire-iren su masu cewa ba iya a riƙa biyan su ƴan kuɗaɗen da ba su taka sun karya ba, su riƙa ɓata mutane, su riƙa ɓata ƙasa. Nawa an kai? To saboda haka ni a gurguje shawarar daga nan, kiran daga nan ga gwamnatin CNSP, lalle lalle ministan ilimi da ministan sadarwa su sa ido sosai akan dukkanin wasu ma'aikatu da suke cikin Nijar. In na ce duka duka kaf, har Musawa. Su Musa wannan haƙƙin su ne suke nema, ya kamata su gwadi takaicin su, saboda tana yiwa gwamnatin yanzu ba a taɓa kai mata koken Musawa ba. Musa, kuna da gaskiya, ku je ku yi ku gwada ma gwamnatin soja matsalar ku, ku haɗa mata matsalar ku baki da baki ga abin da kuke so ta yi muku. Kuma gwamnati muna masu baku shawara matsayin mu na 'yan ƙasa masu son zaman lafiya a ƙasar Nijar, abin da za ku iya ku haɗa musu ku yi musu, wanda ba ku iya ku ba su haƙuri, ku ba su lokacin da in Allah ya yarda ku musu abin da lokaci zai gwadi. Misali, kada a ce a'a ba a yi, ba a sauraron kowa, a'a, ku saurari jama'a. Gwamnati ba ta yiwa sai da jama'a, ba ta yiwa sai da wannan malaman makarantar, domin su ne tushen ci gaban ƙasa. Wannan ɗan ƙaramin a taƙaice ina son in ɗan takaita saboda ka abubuwan su yi tsawo. Gwamnati, muna kira ga gwamnatin Nijar ta saurari malaman makaranta, abin da take iyawa ta yi musu, wanda ba ta iya kuma ta ba su haƙuri, ta yi musu alƙawali. Kuma malaman makaranta, muna jan hankali, muna kiran ku a matsayin mu na 'yan uwanku 'yan ƙasa, Kuma 'yan Nijar ne, ba ku da wata ƙasa da ta wuce Nijar. Ku yi haƙuri, abin da kun ka samu ku yi haƙuri da shi. Lalle muna goyon bayan ku, ku gwada ma gwamnati, ku faɗa ma gwamnati koken ku, saboda mahiyawanci shugaba sai an faɗa mishi ga matsalar mu sannan yake sani. Wata tana yawa bai sani ba, sun sanin, amma tunda ba gwamnati su ta ba yanzu sai ya ce ba sani ba. Amma kiran da dai nake ƙara yi ga gwamnati ta CNSP da ministan sadarwa da ministan ilimi, duka a yi bincike sosai. Wallahi a cikinsu akwai masu neman ku da maƙarƙashiya. Wallahi musamman ma malaman makaranta, musamman malaman makaranta. Ina ce malaman makaranta ba musa ba, uwayen gidansu sama, masu yadda suka ga dama suna wargaza ilimi, masu yadda suka ga dama don su tunda ba gwamnatin su ta ba yanzu harkar ilimin ta lalace. Wallahi gwamnati ta sa ido sosai, ta yi bincike a kansu, dukkanin masu biro biro, masu biro biro na harkar ilimi, wallahi a yi binciken su, kuma a riƙa sauraron duk wayar da suka yi, duk wayar da suka yi a riƙa sauraron su. Wallahi za su ɓata muku gwamnati. Ina kira sosai ga ministan sadarwa da Lamine Zeine da gwamnatin Tchiani gaba ɗaya. Wannan shine ƙarshen kira na a gare ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.